An bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid ta cimma yarjejeniya na sharuɗan sirri tsakaninta da ɗan wasa Jude Bellingham. Kawo yanzu an bayyana cewa dole ne ƙungiyar ta ƙasar Sifaniya ta cimma yarjejeniya da ƙungiyarsa ta Borussia Dortmund, kamar yadda jaridar Marca ta bayyana. Wani labari ya bayyana cewa shugaban ƙungiyar ƙwallon ƙafa na Barcelona, Joan Laporta, ya riga ya shirya kwantiragin da ƙungiyar tasa za ta ba Lionel Messi. An bayyana cewa kwantiragin shekaru 2 ne, wanda Messi zai samu jimillar euro miliyan 50, kamar yadda jaridar Diario Sport ta bayyana. An bayyana cewa ƙungiya ɗaya da Lionel Messi kawo yanzu yake son bugawa wasa ita ce Barcelona. Sai dai idan har hukuncin hukumar gasar La Liga bai ba wa ƙungiyar damar ɗaukarsa ba, Messi zai duba waɗansu tayin wanda suka haɗa da tayin ƙungiyoyin gasar LMS. Aka bayyana ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Inter Miami tana zawarcinsa, da kuma ƙungiyar gasar Saudi Pro League Al Hilal ita ma ta miƙa masa tayi. Sai dai kawo yanzu Messi da danginsa an bayyana cewa suna jiran hukuncin gasar La Liga don warware matsalar batutuwan kuɗi da suka shafi ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona domin ba shi damar komawa ƙungiyar a karo na biyu. A nan kuma wataƙila ɗan wasa Pierre Emerick Aubameyang ya bar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea akan kyauta a lokacin kasuwar saye da sayar da 'yan wasa ta bazara, idan har mahukuntan na ƙungiyar ta Blues suna son dakatar da biyan sa albashi. An bayyana cewa da wuya duk ƙungiyoyin da suke zawarcin Pierre Emerick Aubameyang su iya fitar da kuɗi domin sayan sa, kamar yadda jaridar Telegraph Football ta bayyana. Wani rahoto ya bayyana cewa mahukuntan ƙungiyar ƙwallon ƙafa na Inter Milan suna tunanin ci gaba da riƙe ɗan wasan gaba Romelu Lukaku fiye da aransa daga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea, wanda zai ƙare a ƙarshen kakar wasa ta bana, kamar yadda jaridar Nanti Min ta bayyana. Wani labari ya bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid tana son siyan ɗan wasan gaba mai iya zira ƙwallo bayan ta kammala siyan Jude Bellingham, wanda ake kusa da kammala yarjejeniyar siyansa, kamar yadda jaridar ESPN ta bayyana. A nan ma dai an bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayern Munich tana zawarcin ɗan wasan gaban ƙungiyar ƙwallon ƙafa na Chelsea, Kai Havertz, kamar yadda jaridar Nanti Min ta bayyana. An bayyana cewa bayan tsawon shekaru na siyan manyan taurarin 'yan wasa kuma bata lashe kofi mafi girma da take da buri ba, gasar cin kofin zakarin nahiyar Turai. Yanzu ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta PSG ba ta son siyan manyan taurarin 'yan wasa da za su kawo mata cikas da rashin biyayya a ɗakin sanya tufafinta. An bayyana cewa mahukuntan ƙungiyar na PSG za su mai da hankali kan siyan matasan 'yan wasan ƙasar Faransa da ƙungiyar matasan 'yan wasanta, wanda aka bayyana cewa ma'aunin ƙungiyar guda uku yanzu shine kawo matasan 'yan wasa daga cikin ƙaramar ƙungiyarta tare kuma da siyan matasan taurarin 'yan wasa 'yan asalin ƙasar Faransa, kamar yadda Los Tanzi ya bayyana. A nan kuma an bayyana cewa tuntuɓar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayern Munich akan siyan ɗan wasan gaba Victor Osimhen ta yi sanyi saboda farashin ɗan wasan ya yi tsada. An bayyana cewa kulob ɗin na Jamus ba zai iya biyan sama da euro miliyan 100 ba akan siyan sabon ɗan wasan gaba, yayin da ƙungiyarsa ta Napoli ke son a biya ta euro miliyan 150 akan ɗan wasan gaban na Najeriya, kamar yadda Florian Plettenberg ya bayyana. A cewar ɗan jaridan nan Fabrizio Romano, ya bayyana cewa yarjejeniyar ɗaukar ɗan wasa James Milner ba kammala ta ba, da saura tukunna, amma ya bayyana cewa ƙungiyar Brighton na da ƙwarin gwiwa ci gaba da tattaunawar a cikin kwanaki masu zuwa, inda ya ƙara da cewa makonni masu zuwa za a ci gaba da tattaunawar yayin da tattaunawar ɗaukarsa ke ƙara kusantowa. Fabrizio Romano ya ƙara da cewa za a ci gaba da tattaunawa kan muhimman bayanai, kamar yadda ya bayyana cewa Brighton na son ɗaukar Milner a matsayin ɗan wasa na biyu bayan da ta cimma yarjejeniyar ɗaukar ɗan wasa Joao Pedro, wanda zai koma ƙungiyar ta Brighton a lokacin kasuwar saye da sayar da 'yan wasa ta bazara. 100% an cimma yarjejeniyar ɗaukarsa. Wani labari ya bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta AC Milan ta cimma yarjejeniya da ɗan wasan bayan Leicester City Daniel Amartey kan ɗan wasan ya koma ƙungiyar a matsayin ɗan wasa na kyauta a lokacin bazara, kamar yadda rahotanni daga ƙasar Italiya suka bayyana. Leicester City Mercury UK3 ce ta bayyana. Kuma an bayyana jerin 'yan wasa guda shida da kocin ƙungiyar ƙwallon ƙafa na Arsenal Mikel Arteta yake son siya a lokacin kasuwar saye da sayar da 'yan wasa ta bazara. An bayyana cewa a cikin jerin akwai Declan Rice, akwai Marc Guehi, akwai Musa Diaby, akwai Wilfried Zaha, akwai Moises Caicedo, akwai Romeo Lavia, kamar yadda jaridar Daily Mail ta bayyana hakan. Wani labari ya bayyana cewa mahukuntan ƙungiyar ƙwallon ƙafa na Paris Saint-Germain PSG za su saurari tayin siyar da ɗan wasa Neymar Jr a wannan bazarar An bayyana cewa kulab ɗin na Paris ya shirya sayar da ɗan wasan na ƙasar Brazil, kamar yadda Tanzaliko ya bayyana. An bayyana cewa a wannan makon magoya bayan ƙungiyar ƙwallon ƙafa na Paris Saint-Germain sun yi dafefi a ƙofar gidan Neymar, suna ihun da cewa lallai lallai sai ya bar ƙungiyar ta Paris. A nan kuma tsohon kocin ƙungiyar ƙwallon ƙafa na Arsenal, Arsene Wenger, ya yi magana game da ƙungiyar game da lashe gasar Premier League. Arsene Wenger ya ce idan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal bata iya lashe gasar Premier League a kakar wasa ta bana ba, to za su iya lashewa a kakar wasa mai zuwa. Ya ƙara da cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal ƙungiya ce mai inganci kuma tana da rukunin matasan 'yan wasa wanda za su iya fafatawa a kan kowane matsayi. Wani labari ya bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta AS Roma ta sanya farashin euro miliyan 35 zuwa euro miliyan 40 a kan siyar da Tammy Abraham gabanin zawarcin da manyan ƙungiyoyin Turai suke yi masa a lokacin bazara. An bayyana cewa ƙungiyoyin Manchester United, Tottenham da PSG su ne kan gaba wajen zawarcin ɗan wasan gaban na ƙasar Ingila, kamar yadda Calcio Mercato ta bayyana. A nan kuma an bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool ce kan gaba wajen neman siyan ɗan wasa Alexis Mac Allister, kuma tana tattaunawa da ɗan wasan da ya lashe gasar cin kofin duniya domin kammala yarjejeniyar. An bayyana cewa ɗan wasan tsakiyar yana da yiwuwar komawa filin wasa na Anfield, kuma an bayyana cewa kaso 100 an tabbatar da ɗan wasan zai bar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Brighton a watan Mayu ko watan Yuni, kamar yadda Fabrizio Romano ya bayyana hakan.
Ɗan samari, in faɗa maka wata magana ko za ka yarda? Shin ka san da cewa yawan data a wayarka ya fi murmushin 'yan mata daɗi kuwa? Idan baka aminta da wannan batu ba, to maza garzaya Play Store na kan wayarka domin ka sauke application ɗin CT Data domin ka gwada sayan data mai rahusa, ka ji irin farin cikin da ke samuwa idan kana da wadatacciyar data a wayarka. Kamfanin sayar da data mai rahusa da ƙarfin network na CT Data yana muku albishirin cewa ya zabge farashin kuɗin datocinsa. Yanzu za ku iya siyan datar MTN akan naira 220 kacal, Itel, Glo har ma da 9 Mobile. Amma hakan ba zai yiwu ba sai kun yi downloading ɗin application ɗin CT Data kuma kun shiga kun yi rijista domin samun damar sayan data ko katin kira, kai har ma da biyan kuɗin wutar lantarki, tashoshinku na DSTV ko TV, tare da iya biyan kuɗin jarabobin NECO, WAEC, NABTEB a cikin wannan application na CT Data. Idan ka ji wayarka tana ɗaukar zafi, to ba da data CT Data kake amfani ba. Idan ka ji wayarka ta riƙe maka network, wannan ba data CT Data ba ce. Idan kuwa ka ji wayarka tana shiga tana fita daga dandalin TikTok, Instagram, Facebook, Twitter da sauran kafafen sada zumunta, to ka tabbata wannan data CT Data ce. Domin neman ƙarin bayani akan siyan datar mu, za ku iya tuntuɓar ma'aikatan ma lambobin waya kamar haka: 07045900049 ko kuma a 08080465149. Ko da ba ka da ko sisi a aljihunka, idan kana da data CT Data, farin ciki ya mamaye ka. Muna yi muku fatan alkhairi tare da samun farin ciki da datar mu.